Assalamu alaikum warahmatullah. Magana ta gaskiya, magana na zuciya, daga zuciya zuwa zuciya, tsakanin 'yan ƙasa 'yan Nijar kuma da hukumar mu ta CNSP bisa wannan tahiya namu ta kwana 2 nan da yake faruwa. Muka waye gari muka gani cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isuhu ya zamna da shugaban ƙasan Senegal. Cikin bayani da ya hito daga majalisin shugaban ƙasan Senegal, ya ce sun zauna ne da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isuhu da su tantamna bisa harkan tsaron ƙasashen Sahel, bisa harkan zaman lahiya. To, menene daurin Muhammad Isuhu a bisan tsaron ƙasa ko kuma kawo zaman lahiya ko kuma yaƙi da ta'addanci a Sahel? Anan dai abin da muke magana shine ba ruwanmu da Muhammad Isuhu, tsohon shugaban ƙasa ne, ya wuce. Yanzu CNSP suke gabanmu, CNSP suke shugabancin ƙasarmu. Cikin wannan tahiya da ake ta AES, ƙasashe uku ne aka haɗa gwiwa aka ce a kama don a yi tsaron ƙasa, don a yi bunƙasa ƙasa, kuma don a yi diplomasiya. Shugabannin ƙasashe guda uku nan kun hito kun nuna da cewa yanzu akwai amana a wannan tahiya. Abin da ya yi kyau kenan bisa wannan tahiya ta Confederation na AES ita ce amana. To CNSP, ɗan Nijar sun ba ku wuƙa, sun ba ku nama. Ku yanka yadda kuke so, ku yanka nama yadda kuka ga dama, ku raba yadda kuke so. Cewa akwai amana, akwai confiance, akwai yarda daga mutanen Nijar da suka baku. Amma wani abu da ya kamata mu haɗi a nan shine na cewa zuwan Muhammad Isuhu da zama da shugaban ƙasar Senegal su zamna su yi maganan zaman lahiya na tsaro. Ku da kanku kun sani. Wannan daga bakin ku, ku da kanku CNSP kuka ce sojawa na ƙasashen waje, ko na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko na Faransa, ko na Amurka, ko na Germany, ko na ina ne, da bakin kuka ce zaman su a ƙasashenmu, musamman ma a Niger ko a Sahel, bai kawo mana amfani, sai ma ƙara ba 'yan ta'adda yake ta'addanci, yana bata mana tsaron gida. Ku da kanku daga bakin ku CNSP kuka ce sojawan da suke zamna da mu na Turawa a cikin Afirka, mu sojawanmu na ciki kenan, ku kuma hisu masaniya. Ku da kanku CNSP kuka ce tsaron ƙasa, yaƙi da ta'addanci namu ne na sojawa da 'yan ƙasa namu na Afirka, ba wani muke jira zo ya yi mana ba. To ku da kanku kuma kuka tashi aka kama da 'yan ƙasa aka yi tsaye a Burkina da Mali da Niger, duka sai da aka kori sojawan ƙasashen waje. Yanzu duka sojawan ƙasashen waje wanda suke a ƙasashen wannan AES kawai sojawa ne ko suna tsare 'yan su ko kuma wasu ƙananan cooperation da ake. Kun kori a Niger sojawan Faransa, kun kori sojawan Amurka, kun kori sojawan Germany, babu wani soji da ya saura. To, alaƙan wannan maganan taku, kun san kuma cewa wahalan nan dukanta wanda ya kama na sojawa na Turawa a Niger, Alhaji Muhammad Isu ne. Kenan yanzu tambayan da 'yan ƙasa suke yi muku CNSP, ku kuka bar Muhammad Isu yake maganan wai a yi magana da shugaban ƙasan Senegal. Ka kumanta da cewa kuma shi wannan shugaban ƙasan Senegal, sojawan da muka kora a ƙasashen AES, ya koma yana ce musu su dawo. Ya je ya zamna da Premier Minister kin Spain, yana cewa Union European ya kamata su kama idan a zo a kawo zaman lahiya a Sahel. Abun akwai duhu a ciki CNSP, in dai muna magana gaskiya. Wanda ya zo ya samu cikin duka wannan matsalolin, kuma yanzu shine ya tayi wai yana maganan ya ne za ta daga wannan matsalan. Mutum baya kashe gawa kuma ya ɗauke ta ya kai ta janaza yana kuka. Tahiyan kunnan gaskiya CNSP da ku da Muhammad Isu abu ne wanda ya damu 'yan Nijar sosai, ya cin musu rai. Ku hito CNSP kiri-kiri ku faɗa ma mutane ga tahiyanku. Shuru shurun nan wallahi kullum ƙara shakku yake. 'Yan Nijar wanda uwaye ɗiyansu aka kashe musu saboda corruption kin sayan makamai na ministrori da shi Muhammad Isu. 'Yan Nijar wanda suna yin wayo, babu abinci, babu likita, babu karatu, babu ci gaba a ƙasa saboda ragin na shekara 10 kuma da Muhammad Isu ya yi. 'Yan Nijar sun wahala, sun wahala. Ku kanku kun gani yau wahalan da ake nema a ita da ita daga hannun Muhammad Isu ne da mutanen shi. Yanzu kuma ku zo ku ce shi ne yake zuwa wai yana maganan ya hidda Sahel daga ta'addanci.
CNSP, ku yi gaskiya. Ka a waye gari 'yan ƙasa su gane da cewa kuma wasa ne kuke. Wani amana ce kuka ɗoka, kuka hito kuka ce ƙasa kuka zo ma, 'yan ƙasa kuka zo ma. To kar ku yi sa rai. Ko ma wane ne, yadda kuka kama Bazoum kenan shi ma Muhammadu, ba mun ce ku kama shi ba, amma dai kam tahiya ku bayyana ma mutane menene ake yi, menene ake ta yi a cikin shi. Ciki duhu-duhun nan, shakku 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 sosai shiga yake ga 'yan ƙasa. Kuma wallahi CNSP masu son ku suke gaya muku gaskiya, shine muke gaya muku da cewa akwai shakku kullum ƙaruwa yake tsakaninku da ku da 'yan ƙasa, kuma saboda wannan bawan Allah. Allah sa mu gane.